Na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Yanzu ma Maryam Dauda ce tare da Baba Yakubu Makeri da sauran abokan aiki muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin na dare a yau Talata 22 ga watan Fabrairu a shekarar 2022. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ma'aikatan gidan rediyon Nagarta a Kaduna sun yi zanga-zangar neman a biya su haƙoƙinsu bayan kwashe wata 5 ba a ba su albashi ba. Sun kuma buƙaci a sauya shugaban tashar rediyon. Bayan haka za ku ji cewa watanni kusan 11 bayan rufe wani kamfanin haƙo ƙarfen uranium a yankin Arlit da ke jihar Agadas a Nijar, matasan da suka rasa aikinsu sun fada cikin halin kunci da kuma zaman kashe wando. Su ma 'yan kasuwa sun koka akan yadda rufe kamfanin ya shafe su.
Rihe Cominak ya shahi kasuwancin mu ƙwarai da gaske. Cikin kashi 100 kasuwancin mu wallahi kashi 70 babu. Inda gwamnati za ta yarda da amincewarta, yanzu yanzu cikin shekara guda Arlit tana dawowa cikin hayyacin.
Za ku ji ƙarin bayani nan gaba. Muna kuma tafa da rahotonmu na musamman da kuma labaran wasanni daga Nijar. Amma yanzu dai sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. A yau Talata ƙasashen yamma sun yi gaggawar ladabtar da ƙasar Rasha bayan da shugaban Rasha Vladimir Putin ya amince da yankunan Donetsk da Luhansk da Rasha ta mamaye a gabashin Ukraine a matsayin ƙasashe masu cin gashin kai, tare da tura abin da ya bayyana a matsayin dakarun wanzar da zaman lafiya akan iyakar ƙasar da Ukraine. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya dakatar da ba da izini ga aikin Nord Stream 2 na bututun iskar gas da aka kammala amma bai fara aiki ba a ƙarƙashin tekun Baltic daga ƙasar Rasha zuwa Jamus, aƙalla na ɗan lokaci da ya yanke yiwuwar aikewa da mai zuwa ƙasar Jamus, amma kuma ya hana Moscow samun kuɗaɗen shiga daga bututun. Shi ma Firaministan Birtaniya Boris Johnson ya faɗa wa Majalisar Dokokin ƙasar cewa ya sanya wa wasu bankunan ƙasar Rasha biyar takunkumai da wasu manyan jami'ai masu kuɗi su uku, tare da ɗora hannu akan kadarorinsu da ke Birtaniya da kuma katse hada-hadar kuɗi da su. A yau Talata 'yan majalisar dokokin Rasha sun bai wa Putin izinin amfani da ƙarfin soja a wajen ƙasar, lamarin da kayu a shirya kai wani hari akan Ukraine. Sai dai tuni a Washington aka fara kiran shiga gabashin Ukraine da sojojin Rasha suka yi da kai mamaya a kan ƙasar, wani lafazi da a baya ake ɗari-ɗarin faɗi. Kasuwannin Asiya sun faɗi a yau Talata a daidai lokacin da masu saka hannu jari suke nuna damuwansu akan matakin da shugaban Rasha Vladimir Putin ya ɗauka na aikewa da dakarun wanzar da zaman lafiya a yankunan Donetsk da Luhansk da Rasha ta mamaye a gabashin Ukraine, lamarin da ya haifar da fargabar cewa ana gab da kai wani gagarumin farmaki a kan Ukraine. Kasuwar Nikkei ta ƙasar Japan ta faɗi da kashi 1.7 cikin 100, yayin da ma'aunin S&P ASX ya rashi kashi 1 cikin 100 a ƙarshen ciniki a Australia. Ƙididdigar kasuwannin Shanghai ta ƙare da kashi 1 cikin 100, tare da ƙididdigar Kospi a Koriya ta Kudu da ma'aunin Taiwan ta TSEC duka sun yi asarar kashi 1.3 cikin 100. Ita ma kasuwar Hang Seng ta Hong Kong ya zuwa da yammacin yau ma'auni ya nuna ta ragu da kashi 2.7 cikin 100. Kana kasuwar Sensex a Mumbai ta ragu da kashi 1.3 cikin 100. A halin yanzu masu zuba jari suna jin daɗin ribar da suka samu a kasuwannin kayayyaki, inda aka sayar da zinari dala 1,912 da cent 10 a kowace ounce. Ɗanyen maya Amurka ya karu da kashi 3.6, ana sayar da shi akan dala 94 da cent 40 akan kowace ganga, yayin da ake sayar da ɗanyen mai na Brent kan dala 97 da cent 38, wanda ya kai kashi 4.1 cikin 100. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Hukumomin Burkina Faso suna gudanar da bincike akan wata fashewa a wani wurin haƙar zinari wadda ta kashe akalla mutum 59, kana wasu da dama suka jikata, a cewar rahotannin da talabijin ƙasar ya bayar da kuma shaidu. Fashewar ta jiya Litinin a inda ake haƙar zinari a kudu maso yammacin ƙasar ta raunata akalla mutum 100 a ƙauyen Bomblora. Ana sa ran wasu sinadarai da ake wanke zinari da aka adana su a wurin ne suka tada fashewar. Masana haƙar ma'adinai sun ce ƙananan masu haƙar zinari ba su da dokoki masu yawa kamar yadda manyan masana'antu suke da su, don haka aikin nasu na tattare da haɗari.
Ƙasar Burkina Faso ne ita ce ƙasar da take samun bunƙasa cikin gaggawa wurin samar da zinari a Afirka. Kana ita ce ta biyar a nahiyar da tafi aikewa da zinari zuwa ƙasashen waje. China ta naɗa Xu Bing, wani babban jami'in diflomasiya, a matsayin wakilinta na musamman a yankin ƙuryar Afirka da yake fama da tashin hankali da ya haɗa da ƙasashen Habasha da Eritrea da kuma Somaliya. A bayan Shu ya taɓa aiki a matsayin jakadan China a Papua New Guinea. Kana yana da masaniya akan aiki a Afirka da Amurka da kuma ƙasashen yankin Australia, a cewar ma'aikatar harkokin wajen China a yau Talata. Babban aikin da zai yi shine tallatar da ayyukan ci gaba cikin zaman lafiya da China ke shirin yin a yankin da zummar taimakawa ƙasashen yankin domin samun kwanciyar hankali mai ɗorewa da ci gaba, in ji kakakin ma'aikatar harkokin waje Wang Wenbin yana faɗa a wani jawabi na wuni. Ministan harkokin wajen China Wang Yi shine sanar da wannan batu a cikin watan Janairu cewa ana shirin aiwatar da wannan naɗin. A ƙarshe, hukumomi a New Zealand sun ce an auna 'yan sanda a wasu hare-hare guda biyu a lokaci daban-daban da masu zanga-zangar zaman dirshi masu kalubalantar wajabta yin allurar rigakafin COVID-19 a babban birnin Wellington. An ga wani hoton bidiyo da ya nuna wani mai zanga-zanga a cikin mota ya danno a guje yana tunkaran wani gungun jama'an da safiyar yau Talata kafin ya tsaya cikin hanzari bai riga ya afka musu ba. An ciro direban cikin motar, kana aka kama shi saboda tuƙi da ya yi mai tattare da haɗari. A halin da ake ciki kuma, an kai wasu 'yan sanda guda uku a asibiti bayan da aka fitsa musu wani abu da 'yan sandan suka kwatanta da mai haɗari, wanda suka ce sun yi imanin sinadarin acid ne. Mukaddashin kwamishinan 'yan sanda Richard Chambers ya faɗa wa manema labarai a yau Talata cewa jami'an 'yan sandan suna murmurewa daga harin da aka kai musu. Prime Minister Jacinda Ardern ta yi tir da waɗannan hare-haren akan 'yan sanda cewa abin kunya ne, kana ta yi kira ga masu zanga-zangar da su bar birnin na Wellington. 'Yan sandan sun faɗa a jiya Litinin cewa masu zanga-zangar sun jefe su da ba haya na mutane.
A gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labaran duniyar daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu taɓo ɓangaren rahotanninmu. Ma'aikatan gidan rediyon Nagarta mai zaman kanshi a Kaduna da ke arewacin Najeriya sun rufe tashar gaba ɗaya tare da yin zanga-zangar neman sauya shugaban gidan rediyon, saboda an kwashe watanni 5 ba a biya su albashi ba. Sun kuma zargi shugaban da gazawa wajen gudanar da aiki. Isa Lawal Ikara, wakilin Muryar Amurka, ya aiko mana da wannan rahoton.
Da safiyar Talatan nan ne dai ma'aikatan gidan rediyo Nagarta mai zaman kanshi a nan garin Kaduna suka garkame ƙofar shiga gidan rediyon baki ɗaya. Sannan suka rufe tashar don hana yada dukkanin shirye-shirye, suna masu nuna rashin jin daɗi na shugabancin shugaban gidan da suka ce ya gaza biyan albashi har na watanni 5. Ma'aikatan gidan rediyo Nagartan da suka hana shugaban shiga gidan sun ce ya kamata ya ajiye aikin shi saboda dagwalgwalewar kimar gidan a idon masu sauraro. Comrade Zulkiful Abdullahi Matata shine magatakardan ƙungiyar 'yan jaridu reshen gidan rediyon mai barin gado.
To, babban korafin wannan zanga-zanga shine rashin biyan haƙoƙin ma'aikata a lokacin da ya kamata. Duk da cewa duk da tarin irin kuɗi da ake samu, amma ma'aikata suna kwana da yunwa, waɗansu da kyar suke kawo kansu wajen aiki, waɗansu kuma suna da iyalai, akwai buƙatan kuɗin makaranta, ko ba wannan akwai buƙatan a ci a sha, akwai harkar lafiya da sauransu. Dan da a ce komai na tafiya akan yadda ya kamata, ai da ma ba ga wannan abun ba. Babban abin da muke buƙata a wannan shugabanci na gari.
Sai dai shugaban gidan rediyon Nagartan, Alhaji Abdulmalik Adi, ya ce rashin kuɗi ne yasa bai iya biyan albashi na ma'aikatan na wata 5 ba. Amma dai ya ce su ƙara haƙuri.
Kowa ya san tun COVID da kuma yanayin da kasan take ciki ba daɗi ake ji ba ko idan ana wannan ƙorafa. Hakkin su ne, to amma ya za ka yi? Tun da nake aiki ban taɓa ɗaukan kuɗin kowa ba ruwana. Don haka ni wannan bani gudun ko yau, in fact ma auditors sun shigo jiya, yau za su zo su ƙarasa aiki, in ma wani abu ne ai za su gani.
To ko me ma'aikatan gidan rediyon Nagartan da ke ɗauke da kwalayen nuna rashin amincewa da shugabancin Alhaji Abdulmalik Adin ke cewa?
Sunana Lawal Gambo, na aiki tare Da engineering department na Nagarta Radio. Dalilin wannan zanga-zanga shine kasancewan a taƙaice gaskiya ba mu taɓa fuskantar irin wannan hali da muke ciki a yanzu ba. A ce muna aiki ba fasa aikin nan muka yi ba. A ce wai muna zaune kuma wata ɗaiɗai wata 5 ba a biya mu ba. Gaskiya ba a yi mana adalci.
To, suna na Zainab Ibrahim Sodangi, ina ɓangaren shirye-shirye. Doka dama ta ba ma ma'aikata dama cewa za su iya tashi su nemi haƙƙin su. So wannan abin da muke yi kenan gaskiya a nan wurin. Dan gaskiya zan ce maka abin nan ba wai yanzu aka fara ba, abin nan mun daɗe muna cikin wannan hali. So kuma an yi ta ba da uzurin da tun ana ba da haƙurin ana haƙura. To kaga abin ne an ga cewar idan aka ci gaba da hakan ba wai za ta canza zani ba ne ba, dole ne sai an taso an yi haka din.
Sunana Shafi Ibrahim, ina engineering department a daga Nagarta Radio. Babu adalci cikin wannan lamar. Wata 5 ba albashi, kullum zuwa aikin nan muke yi. Kaf gidajen rediyo da suke Kaduna ɗin nan, babu wani gidan rediyo da Allah ta'ala ya albarkace shi da samun kuɗi da ainihin masoya kamar Nagarta Radio. A kullum kuɗi shiga suke, amma mai kwata-kwata ba a biyan mu.
Sai dai duk da zanga-zangan ma'aikatan, shugaban gidan rediyon Abdulmalik Adi ya ce ba zai ajiye aikin ba, sai dai wanda ya kafa gidan ya ce ya ajiye.
Tun da ba su suka ba, yau in mai gidan ya ce in bari, dole na wannan tilas ne, amma ba su suka bani aiki ba. In wanda ya bani aiki ya gamsu da abin da nake yi, shikenan, in kuma bai gamsu ba, sai in tafi.
Da kowane mataki waɗanda suka kafa wannan gidan rediyo mai zaman kanshi na Nagarta Rediyo za su ɗauka game da wannan batu? Lokaci dai kawai shine zai iya zama alkali. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
To madalla, a gaida Isa Lawal Ikara. Yanzu kuma za mu leƙa jamhuriyar Nijar. Wasu matasa a yankin Arlit da ke jihar Agadas sun koka game da yanayin rashin aiki da suke fuskanta da matsin rayuwa tun bayan da aka rufe wani kamfanin haƙo ƙarfen uranium na ƙasar Faransa mai suna Cominak a shekarar da ta gabata. Ba matasan kaɗai rufe kamfanin ya shafa ba, su ma 'yan kasuwa sun koka a kan lamarin. Ga Hamid Mahmud, wakilin Muryar Amurka, ɗauke da ƙarin bayani.
Watanni kusan 11 da rufe kamfanin haƙo ƙarfe uranium na ƙasar Faransa cewa da Cominak a garin Arlit da ke cikin jihar Agadez, matasan da suka rasa ayyukansu sun shiga cikin halin kunci da kuma zaman kashe wando yayin da suke jiran hukuncin kotu wanda za ta yanke kan hakkokinsu, inda matasan suka ɗora laifin ga kamfanin na Cominak na ƙasar Faransa wanda aka baiwa wuƙa da nama wajen samarwa ma'aikatan da suka rasa aikinsu a biyi. Almugarba shine shugaban ma'aikatan na Cominak da suka rasa aikinsu sakamakon rufe kamfanin, ya bayyana halin da suke ciki a yanzu.
Akwai ma'aikata na wajen tasharon wannan, su ma an sallame su, kamar dai sun tsaida aiki, babu komi, sun koma ƙauye guda suna jira, suna neman abin da za su yi, cikin wahala suke. Ba mu ga ba wani abun kirki wanda yake zai fidda su cikin wahala wanda aka fiddo. An ce akwai kuɗi wanda za a yi na proje-proje, su ma dai hayyo ba mu ga komi ba. Yau wata 10 hayyo babu komi, babu hanya ko guda wanda muke gani ta fito za a binta.
Rufe kamfanin na Cominak ya haifar da kuma bayan kasuwanci a garin Arlit, inda 'yan kasuwa suka fuskanci koma bayan da ba su taɓa gani ba, wanda a cewar su kashi 70 na kasuwancin su ya tsaya. Malam Abdulsalam Mai mashawarci ne na ƙungiyar 'yan kasuwa, ya bayyana yadda rufe kamfanin ya shafe su.
Rihe Cominak ya shahi kasuwancin mu ƙwarai da gaske. Cikin kashi 100 kasuwancin mu wallahi kashi 70 babu. Kasan in aka ce yau an yi biyan Cominak, duk ɗan kasuwar da yake an kama kashe mu kuɗi, an kama kashe, ana ciniki, ana ciniki, in ka ga ciniki ya rage sai an kai kamar lekens an samu koma bayan ciniki kenan. Wanga al'amari mu ba mu ji daɗin shi wallahi, kawai sai dai mu Allah godiya. Inda gwamnati za ta yarda da amincewarta, yanzu yanzu cikin shekara guda Allah tana dawowa cikin hayyacin.
Hukumomi a Agadez sun dukufa wajen wayar da kawunan matasa kan kaucewa dogaro da kamfanonin ƙasashen ƙetare da ke aikin haƙo arziki, inda suka bullo da wani shiri na tallafa matasan bunƙasa kasuwanci, noma da kiwo domin rage wahalhalun da matasan suke sha. Malam Mauli shine magajin garin Arlit.
Kullum ina faɗin shi, mutane su sa da cewa kan mu ɗarmaniyar mu kullum sai Somaye, sai Cominak, gobe babu su ya zami kuka zami. In sha mu Allahu za mu ci moriyar tare da su, a yi tsari wanda zai sa mu zamna. Na faɗi kiwo, na faɗi noma, na faɗi kasuwanci, wanda mu fara ba su ƙarfi tun yanzu, saboda ko gobe an yi wani abu, in sha mu Allahu abin zai yi.
A rufe kamfanin na Cominak ne a ranar 31 ga watan Maris na shekara 2021 bisa dalilai na rashin ciniki a kasuwannin duniya, bayan ya shafe shekaru 40 yana aikin haƙo karfa uranium a cikin jihar Agadez da ke Nijar. Ƙarshen rahoton kenan, Hamid Mahmud, Muryar Amerika, daga Agadez, jamhuriyar Nijar.
Madalla, a gaida Hamid Mahmud da wannan rahoton.
Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma ga rahotonmu na musamman.
A yanzu haka dai sama da mutane 20,000 ne ke zaman gudun hijira a sansanonin 'yan gudun hijira da ke garin Kwantagora ta jihar Niger, Najeriya, bayan da 'yan bindiga suka tarwatsa su daga garuruwansu na asali. 'Yan gudun hijirar dai sun ci waɗannan 'yan fashin daji na ƙona masu garuruwa da cin zarafin matansu da kwashe masu kayan abinci da kuma yin garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa, sannan da kisan jama'a babu gaira babu dalili. Wasu daga cikin 'yan gudun hijirar sun shaidawa Muryar Amurka irin bakar ukubar da suka sha daga hannun waɗannan 'yan ta'addan daji, sannan suka buƙaci ganin hukumomi sun inganta tsaro ta yadda za su koma garuruwansu a maimakon ba su tallafin abinci a sansanonin da suke.
Fati magaman daji mun samu matsaloli masu yawa, an kore mu, mun shiga daji da mu da ɗiya, mun walakanta, ba mu san inda ɗiyan mu suke ba sai da muka kwana 4 muna gudu cikin daji, mun wahala da mu da ɗiya, muna roƙon Allah ya yi muna ga matsala. Da cikin daji ana ariro na ariro na aka gane mana ɗiya. To tsakanina da kishiyata kowa ni ina da 9, ita tana da 8, duk muna nan ga. To Allah shi ka ba mu, muna san mu koma gidajen mu, Allah ya yi muna ga matsala. Ubangiji Allah ya kaɓe muna ga wahala. To gwamnati ina roƙonta wanga abu da Allah ya nuhe mu da shi, muna neman taimako gare ta, Allah ya yi mana shi. Kuma muna roƙonta ta taimaka mana.
Sunana Sa'adatu. Musamman ubangijin mu Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu je gida lafiya. Mun ga ta'addanci, ya Allah a roki Allah, Allah ya taimake mu, Allah ruwa mana asiri mu je gida mu zauna lafiya.
Ibrahim Atabu.
Na'am.
Atabo nake.
Na'am. To gashi kuna nan sansanin 'yan gudun hijira a sakamakon 'yan fashin daji.
A can cikin daji ran da sun ka shigo mun wace gari duka babu kowa. Ni ma a karan kaina nan mun gudu da dare can cikin dokan daji na je na kwanta da gari sai ni can sun ka same ni, sun ka kama ni, sun ka ce in ban ba su kuɗi ba za su kashe ni. Ina da 5,000 shi na mika masu. Da sun ka ba na ba su 5,000 na tashi na sake wani wuri na gudu. Na mun ka kwana can daji, gari ya waye na dawo gida cimma gari kace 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 kace, ɗakuna babu ɗakin da an ka bari, babu abin da sun ka bari cikin gida. Mu a nan sai kuma mun kashi bindiga fa sai gudu.
Shi ma dai mai martaba Sarkin Sudan na Kwantagora, Alhaji Muhammadu Barau Ma'azu na biyu, a lokacin da ya karɓi wata tawagar gwamnatin jihar Niger da ta ji Kwantagora domin duba 'yan gudun hijirar, ya nuna buƙatar ganin hukumomi suna sanya idanu matuƙa akan aikin da suka bayar a yi, musamman akan sha'anin tsaron.
Mataimakin gwamna, muna murna kuma mun gode da ziyarar da ka kawo da kuma jajen da ka zo kai mana kan abubuwan da suke faruwa da wannan masarautar nan. Ganin gaskiya mun sani, kowa ya sani ana ƙoƙari, ko ta wani ɓangare ana ƙoƙari, a dage a ƙara dagewa da ƙoƙari. Manufan ko a dage shi ne su manya idan suka ba da aiki su bi ga aikin nan ana yin shi ko ba a yin shi, wayanda aka ba aikin su ma a dube su a gani yaya suke aikin. Don yawancin matsalolin da ke faruwa, idan an ba da oda an ce a je a yaku, wayanda aka ba odan su ma za su ba wasu ne, su kuma wasu ma za su je su zauna ne tunda ba a je an dube su ba. To don Allah a dage ana dubawa ko ta ina an tura a duba mutanen da aka ce su je sun je, abin da aka ce a yi an yi. Mutane ne da suke fa manoma ne, akwai 'yan kasuwa da yawa, akwai wanda zai iya noma buhu 2,000 a shekara guda. Yau an zo ana bashi buhun masara guda da kyautar ₦10,000, ya kuke ganin rayuwar mutumin nan zai koma? So maganar gaskiya shine a nemi solution, wannan samu solution kai ƙarshen shi, saboda su koma wuraren su ci gaba da kasuwancin su ma su zauna lafiya. Duk inda za ka kai mutanen nan in ba gidansu aka kai su ba za su yi ko ba sarki ta zo suna nan zaune suna nan. To don Allah da Annabi a gaya mai shi excellency lokaci yayi da za a dage ko ta wani hanya a dage a yi maganin wannan abu a kai ƙarshen shi. Jama'a mu taya da addu'a, mu ma mu gyara zukatanmu, mu yi haƙuri da junanmu.
Gwamnatin jihar Niger dai ta ce tana ƙoƙari wajen ganin an mayar da waɗannan 'yan gudun hijira zuwa garuruwansu ta hanyar baiwa jami'an tsaro haɗin kai. In ji kwamishina a ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu da kuma tsaron cikin gida na jihar Niger, Mr. Emmanuel Umar.
Gani irin wulakanci da wayannan bindiga suka sa mutanenmu. Na gan kuma mutane ne wanda ba don laifinsu ba, komai ba, kawai barayi suka sa su su bar gidajensu da kuma garurukansu. Wannan kuma ya kara ta mana hankali, ya kuma kara sa ni, ba zan ce fushi ba, amma duk inda za mu yi magan cewa mun rama wannan wulakancin da aka yi, mu ma za mu yi. Za mu yi ƙoƙarin magan cewa duk ɗan bindigan nan da suka fito, duk inda suke a nan kasan namu, za mu bi su, za mu kuma karya su.
Zuwa yaushe ne ake sa ran za ku mai da su garuruwan su a yi maganin mutane?
A wannan ai kan da kaga na faɗa na mai magana lokacin da muka je, mun je da jama'an tsaro. Mun koma muna kamar shi ne mai girma gwamna ya ba da directives, ya ce immediately a tara dukkan jama'an tsaro, ya kuma nema taimako daga can federal, kuma na san federal sun ansa. Muna ƙoƙarin mu gan cewa za mu shirya massively, mu gan cewa mun engaging duka wurin communities din da mu gan cewa mun samu zaman lafiya wurin, kuma mutane sun koma gidajensu. Muna ma roƙon mutane su ma yan community din cewa su yi building resilience. Ba za mu yi samu cin nasara ba sai da su. Wayannan bindiga nan suna so su canja mana rayuwar mu ne. So da mu da su za mu haɗa kai, mu haɗa ƙarfe da ƙarfe, mu gan cewa mun kai ga nasara.
Yanzu a wayannan gudun hijira akwai wani tallafi ko abinci da ko magani da sauransu da ake?
Oh yes, ka gan tallafin da aka kawo ai. Wata ran da abin da ya faru an ta kawo musu tallafi ai, kuma ana kan kawowa. Na zo ne mu yi assessment wanda ba su da lafiya. Duk akwai wani da muka ganin da ya samu karaya, mun yi ƙoƙarin mu gan cewa ya koma asibiti kuma a ganin da za a taimake shi. Mun ga matan da ma suka aihu a wurin, kaji abin da muka faɗa. So ana tallafi, gwamnati ta tura kayan tallafi musu, kuma za ana kan kawowa ne ma har yanzu din. Na san shi ma mai girman gwamna ya ba da directives cewa banda Nisema, wayansu Niger Lights wanda suke da makami su ma sun yi taimakon su, kuma mun gode musu. Zagan kuma jama'a yan neighborhood ma sun taimaka, masallatai da kuma churches mun gan sun taimaka, so mun gode musu, muna godiya.
Akwai masu nuna damuwa akan rashin ziyarar gwamna a wayannan sansani da 'yan gudun hijira. Me zaka ce ma masu irin wannan nuna damuwa din?
Ai duk wanda ya san wurin da girma gwamna, ba inda za a samu irin wannan ba ce bai ziyarci wurin ba. Tun da aka fara samun irin wannan problems din na, ai ba inda bai zuwa ziyartar gwamna, kowa ya san shi. In fact, tun da wannan abin ta faru, ba ran da bai kira ya ba da one directive or the other. Kina ƙoƙari duk inda zai samu taimako ya riga ya kira, duk da ake neman taimako ya riga ya kira, ya kira duka. To ya sa in ka duba wanda muka fita wurin da ai da yan sanda da sojoji muka shiga wurin nan. Kuma ban da ce haka da ba zan zo gidan rediyon wani abin da shirin da muke yi ba na shigan ƙauyuka da sauransu, amma nan ba da dadewa ba za gan canji. Kuma muna tabbatar ma yan bindigan nan duk inda suke a jihar Niger, da ikon Allah da izinin Ubangiji za mu flushing su out. Wannan tabbas ce.
Duk da wannan dai, lamarin rashin tsaron na ƙara ta'azzara a jihar Niger, domin kuwa ko a safiyar jiya Litinin wani bom da ake zaton mayaƙan Boko Haram ne suka binne shi ya hallaka jami'an tsaro kimanin bakwai a yankin Shiroro. Sannan a ranar Lahadi ma, 'yan bindigar sun aukawa garin Galadiman Kogo duk a yankin na Shiroro, inda suka ƙona gidaje tare da ɓarnata dukiya mai ɗimbin yawa. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
Madalla a gaida Mustapha Nasiru Batsari, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
Za mu soma labarin wasanninmu na ranar yau da wasannin kofin hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka, CAF ko CAF, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Union Sportive de la Gendarmerie Nationale, USGN, ta jamhuriyar Nijar da ta kai matsayin rukunna a wannan gasar ta bana ta yi kunnan doki a Stade General Seyni Kountché na babban birnin Mai 1-1 da Simba Sport Club ta ƙasar Tanzania. A wannan rukunin na D na kofin CAF ko CAF, Renaissance Sport de Berkane ta ƙasar Morocco ta sha kashi 1-0 a hannun ASEC Mimosas ta ƙasar Ivory Coast ko Cote d'Ivoire a birnin Abidjan. A wannan rukunin na D, Simba Sport Club ta ƙasar Tanzania ce ke kan gaba da maki 4, sai Racing Sport de Berkane ta ƙasar Morocco tana matsayin ta biyu da maki 3. Ita ma ASEC Mimosas ta ƙasar Ivory Coast ko Cote d'Ivoire tana matakin na uku, yayin da Wutal ita ce Union Sportive de la Gendarmerie USGN ta jamhuriyar Nijar da maki 1 kacal. A rukunin na D na wasannin kofin CAF ko kuma CAF na wannan shekara ta bana, dukkan ƙungiyoyin da suka hada da Simba Sport Club ta ƙasar Tanzania da ASEC Mimosas ta ƙasar Ivory Coast ko Cote d'Ivoire da Renaissance Sport da Berkane ta ƙasar Morocco, kowannen su ya lashe aƙalla wasansa na farko a gida, illa banda Union Sportive de la Gendarmerie Nationale USGN ta jamhuriyar Nijar da ta tashi da kunnen doki da maki 1 duk da wasan da ta yi a ƙarshen makon jiya a gida a babban birnin Yamai. A ɓangaren wasannin Super League Professional ta ƙwallon ƙafa ta jamhuriyar Nijar kuwa, ana mako na 19 yanzu haka, inda Akokana Football Club ta Arlit, jihar Agades, a can Arlit Agades ta wasa Sporting Club ta birnin Yamai 2-0. Urana Football Club ta Arlit, jihar Agades, a can Arlit ɗin ta yi kunnen doki banza da banza da AS Garde Nationale du Niger. Sai GS Tahoua a birnin Tawalele, birnin Adar, tawa Olympic Football Club ta birnin Yamai 2-0. AS Douanes ta Custom ta Yamai a Yamai ɗin tawa AS Police ta 'yan sanda ta Yamai 1-0. Espoir Football Club ta Zandar ta yi kunnen doki a Zandar 2-2 da AS Fan ta sojoji. AS Nigelec ta wutar lantarki a birnin Yamai ta yi 1-0 wa Rasinga Bukoki ta babban birnin Yamai. Idan muka dibi teburin wasannin ƙwallon ƙafa na Super League Professional na jamhuriyar Nijar, ƙungiyar da ke kan gaba yanzu haka ita ce AS Nigelec ta wutar lantarki da maki 43, ta biyu AS Douanes ta Custom da maki 36, ta uku Union Sportive de la Gendarmerie Nationale USGN da maki 30. Sai ta 12 idan muka liƙe teburin ta ce Sahel Sporting Club ta babban birnin Yamai da maki 19. Ta 13 ita ce Racing Football Club ta Bukoki ta Yamai da maki 18. Ta 14 Olympic Football Club ta birnin Yamai da maki 17. Idan muka leka a nahiyar Turai kuwa, yanzu haka ana can ana goga a wasannin kofin kalubalenka na club club inda suka zama zakaru a ƙasashen su a nahiyar Turai da ake ce ma Champions League, inda club din Chelsea na ƙasar Birtaniya ko Ingila da ke riƙe da wannan kambe a ƙarƙashin jagorancin tsohon kocin Paris Saint-Germain PSG Thomas Tuchel ke can yana goga yanzu haka da club din Lille na ƙasar Faransa, yayin da club din Villarreal na ƙasar Spain ko Spain ke karɓar bakuncin Juventus de Turin ta ƙasar Italiya ko kuma Italy a matakin 'yan 16. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma ga takaitattun labaran duniya.
To Maryam, a taƙaice, a yau Talata ƙasashen yamma sun yi gaggawar ladabtar da ƙasar Rasha bayan da shugaban Rasha Vladimir Putin ya amince da yankunan Donetsk da Luhansk da Rasha ta mamaye a gabashin Ukraine a matsayin ƙasashe masu cin gashin kai, tare da tura abin da ya bayyana a matsayin dakarun wanzar da zaman lafiya a kan iyakar ƙasar da Ukraine. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya dakatar da ba da izini ga aikin Nord Stream 2 na bututun iskar gas da aka kammala amma bai fara aiki ba a ƙarƙashin tekun Baltic daga ƙasar Rasha zuwa Jamus, aƙalla na ɗan lokaci da ya yanke yiwuwar aikewa da mai zuwa ƙasar Jamus, amma kuma ya hana Moscow samun kuɗaɗen shiga daga bututun. Kasuwannin Asiya sun faɗi a yau Talata a daidai lokacin da masu saka hannu jari suke nuna damuwansu akan matakin da shugaban Rasha Vladimir Putin ya ɗauka na aikewa da dakarun wanzar da zaman lafiya a yankunan Donetsk da Luhansk da Rasha ta mamaye a gabashin Ukraine, lamarin da ya haifar da fargabar cewa ana gab da kai wani gagarumin farmaki akan Ukraine. A ƙarshe, hukumomin Burkina Faso suna gudanar da bincike akan wata fashewa a wani wurin haƙar zinari wadda ta kashe akalla mutum 59, kana wasu da dama suka jikata, a cewar rahotannin da talabijin ƙasar ya bayar da kuma shaidu. Fashewar ta jiya Litinin a inda ake haƙar zinari a kudu maso yammacin ƙasar ta raunata akalla mutum 100 a ƙauyen Bomblora. Ana sa ran wasu sinadarai da ake wanke zinari da aka adana su a wurin ne suka tada fashewar.
Masu sauraro, da takaitattun labaran muka kawo ƙarshen shirinmu na yau, sai kuma gobe da safe idan Allah ya kai mu za ku ji abokan aiki mu ɗauke da wani sabon shirin. Yanzu a madadin Baba Yakubu Makeri da ya taya na gabatar da shirin da Julie Gresham wadda ta haɗa shirin. Ni Maryam Dauda ke cewa ku huta lafiya.